Uwa, bidiyon yau na masu Samsung ne. Idan har kana amfani da Samsung, to ya kamata ka san yadda za ka yi adding folder daga file manager ka zuwa home screen. Idan na zoom in daga nan, za ku ga wannan folder sunan ta Hausa Topics. Tsohon sunan channel ɗina ne kafin na canza shi zuwa Bahaushe. Wannan folder, amfanin da yasa nake adding ta anan shine nakan yi bidiyoyi ka wanda zan dora su zuwa wani lokaci, sai na dora su akan wannan folder, wanda duk lokacin da bani da damar da zan ƙara yin wani sabon bidiyo, sai na shiga na duba daga cikin wa'annan videos ɗin nawa da na yi tsofi, sai na ɗauki guda ɗaya, sai na posting ɗin wanda ban taɓa posting ɗin ba akan YouTube channel ɗina. So kai ma idan kana da wasu abubuwan da baka so ka je ka sha wahalar neman su akan file manager ka, yanzu nuna maka yadda zaka ɗauko folder su kutum daga kan file manager ka, kai adding ɗinta a home screen kamar yadda ake adding ɗin application idan an yi installing ɗinsu. Yadda zaka yi adding wannan folder kawai shine zaka je file manager ka. Idan ka taɓa file manager ka buɗe, sai ka shiga ko kan memory ne ko kuma kan internal storage ne. Idan ka buɗe hakan nan, sai ka ja ƙasan nan. Idan ka ja ƙasa, sai ka nemi folder ka da kake so ka yi. Misali shine idan muka duba daga nan, zamu ga wani folder nan DCIM. Wannan ita ce folder da hotuna suke taruwa idan har ka ɗauki hoto da kyamara akan wayarka. Sai ka taɓa wannan option ɗin guda uku. Kafin nan ka danne ta tukun, abinda ban gaya muku ba, sai ka danne ta. In ka danne ta, marking zai hau kanta. Idan folder ta fi ɗaya, sai ka yi marking ɗinsu, sai ka marking ɗin iya wannan folder da kake so za ka yi kan home screen ɗinka. Idan kuma ita ɗaya ce, idan ka danne kawai marking zai hau kanta, sai ka bar ta iya haka. Sai ka taɓa wajen wannan dot dot ɗin guda uku da ke ƙasan nan. Idan ka taɓa su hakan nan, za ku gashi na add to home screen, sai ka taɓa. In ka haka, sai ka taɓa gashi na add daga ƙasan nan, sai ka add hakan nan. In ka add, sai ka fita. Idan ka zo nan wajen, za ku gashi nan folder nan, za ka danne ta ka kai ta duk inda kake so daga cikin home screen ɗinka. Kuma kana so ka fidda ta, so misali idan kuma kana so ka ba wani wayanka kenan, sannan kuma baka so ya ga wannan folder a home screen ɗinka, sai ka danne ta haka, sai ka taɓa gashi nan remove daga nan, sai ka taɓa shi hakan nan. Kana remove hakan nan, shikenan, ta riga da ta fita. So wannan shine, kun san amfanin da zaka ɗauko folder ka kai ta home screen, sannan da kuma idan kana so ka cire ta. So kar ku manta da subscribe akan wannan channel ɗin. Idan kuma da akwai wani abu da kuke so ku sani wanda ya danganci wayar Android, zaka iya gaya min a comment section, sai na maka reply da shi.